Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a cikin wannan shafi namu na Auladun Salihun. Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, na sanar da ku cewa a haɗuwar mu na gaba insha Allah za mu kasance tare da Malama Rabi'atu Abdulaziz, wacce ita ce take karantar da Muƙarrarar Tauhid da kuma littafin Bari wa Biba. Idan har kuna bibiyan wannan shafi namu, za ku ganta, ita ce wacce take gabatar da wannan darussa guda biyu da kuma sauran shirye-shiryenmu, wasannin sallah da kuma program na azumi da dai sauransu. To Malama Rabi'atu, muna yi miki barka da zuwa, barka da dawowa, kuma ya makaranta?
Na gode sosai sosai. Makaranta alhamdulillahi, mun gode Allah. Gashi nan fa mun dawo. Sai dai mu ƙara godewa Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, ina muku gaisuwa da kuma fatan alkhairi, da fatan dai a yau na same ku cikin ƙoshin lafiya. Jawaban dai da zan yi ba za su wuce guda uku ba, wanda jawabi na na farko dai ina so na yi jawabi akan cewa Allah ya yarda, tunda dai har Allah ya dawo da ni lafiya, zan ci gaba da gabatar da littattafan Muƙarrarar Tauhid insha Allahu ma har da Bari wa Biba. Za ku ci gaba da kallon shirye-shirye na Allah ya yarda. Sannan kuma bayani na biyu shine akan musuluntar da baiwar Allah Firdausi ta yi a wannan islamiyya namu mai albarka. Ina can makaranta na samu kira, aka kira ni aka ce an fa samu fa ƙaruwa. Na ce ƙaruwa, wani irin ƙaruwa kenan? Aka ce ai mun samu ƙaruwa wacce ta shiga addinin musulunci. Na yi matuƙar nuna farin ciki na sosai. Sannan kuma na shiga shafinmu na kalla bidiyoyin da wacce nan baiwar Allah da kuma Malama Zainab suka yi tare. Na yi matuƙar farin ciki sosai. Sannan kuma ma mun sama ‘yan uwanmu, wato ‘yan Najeriya, samarin ‘yan Najeriya kenan da suke Libya, wanda da suka tafi Libya sun je sun haɗa kansu a can. Wato da a ce za mu sama samari, idan dai har sun bar ƙasansu za su tafi wani ƙasan su je su haɗa kansu, su dinga taimakon junansu kuma da kuma taimakon addini. Da a ce za a samu irin waɗannan matasan, da tabbas an samu ci gaba a harkokin addini. Wanda waɗannan matasan mun sama tun da suka kalla wannan bidiyo ɗin namu, mun sama saƙonninsu na yabo, wanda har ma suka haɗa kan suka turo mana da gudunmawan 10,000, wanda kuma aka samu wani bawan Allah shi ma duka a can Libya, shi ma ya turo mana da gudunmawan 10,000. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan kuɗi insha Allahu ta wurin inganta rayuwar waccan nan baiwar Allah. Sannan kuma jawabi na da zan yi na ƙarshe shine yarinyar nan da yan Allah ya yarda za mu tafi da ita masallacin, babban masallacin Najeriya wanda aka fi sani da National Mosque. Za mu kai ta can, za mu je mu sadu da kwamitin masallacin, wanda za a ƙara inganta rayuwar waccan nan baiwar Allah domin a tabbatar da ita a cikin addinin musulunci. Ina fatan Allah ya ƙarawa musulunci ɗaukaka a duk duniya.
Amin, amin. Duk abin da muka yi da wannan kuɗaɗe, insha Allahu za mu riƙa turo muku da bidiyo saboda ku ga irin yadda muka inganta da rayuwar wannan baiwar Allah da dukiyar da kuka turo mana da shi. Sa'annan kuma ga duk wani, idan ba ku manta ba, mun gaya muku cewa idan ku duba screen namu za ku ga namban wayan da muka sa ga duk masu son su kira mu ta WhatsApp ko kuma ta dai Facebook, ga namban mu nan dai akan screen insha Allah. Kuma muna garin Karo ne da zama da yardan Allah. Allahu nan ba da jimawa ba za ku kalli shirye-shiryenmu na Welcome to Azumi dai zan ce muku insha Allahu. Ku ci gaba.
Ina fata za ku ci gaba da kasancewa tare da shirye-shiryenmu na Auladun Salihun. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.